Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an dan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan daga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
Ni Allah na tare da ni.
Sai ka faɗi wa yake tare da ɗan doguwa.
Ka kama rabbi shi zai
Allah ya hana babu. Sunana Abubakar Waziri.
Ni albarkacin manzo
nawa ɗan gata. Wanda aka fi sani da Bado. Ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa. Uwa mai ba da mama.
Ɗan doguwa ɗan wahala.
Wa.
Ɗan doguwa nake magana ko kai ɗan doguwa ne kai? Ɗan doguwa ne kai? Ɗan mai doguwar riga?
Mama Africa.
Ku a cikin sabon shirinmu na Ina Kwana, wato Good Morning in ji Turawa. Ina Kwana shiri ne na musamman da zai dinga nishaɗantarwa, faɗakarwa har ma da wa'azantarwa tare da ni Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma abokin aiki na
Suleiman Tanko Ibrahim a cikin shirin Ina Kwana.
Kasan Turawa suka ce good morning.
Good morning.
Ina
In ji iyayenmu na da wayanda suka dan yi makaranta irin class 7 ɗin nan, aji 7 ɗin nan, sai su ce good morning, na za ka gudu zuwa.
Wannan gaskiya ne. Masu kallo, mu dan je hutu na takaitaccen lokaci a bisa tarbiyya da kuma ka'ida na shirin. Idan muka dawo, shirin zai daura bisa kan tsari kuma turba zuwa turba, saboda wannan shirin ne da yake da shirye-shirye na musamman a cikinsa. Amma kafin nan mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya. A jira ce mu, muna dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sa'ida Aminiya, wadda kuka fi sani na da Zaria. Ina kira ga ɗaukakin al'umma ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa, uwa ba da mama.
Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗin mu, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kai ma ina kwana?
An tashi lafiya. Da fata madam ta haɗa maka ci. Akwai ranar da muka na bi ta gidanku. Wannan tin nan da na sha ɗin nan ba zan taba manta da shi ba, kuma ina tsammani masu kallo ma wata rana ma mu za mu kawo musu studio nan su dan sha tare da mu. Na da ji daɗin ti
ɗin. Allah ya sa ka biya kuɗin shayi.
A'a, to da kyauta aka bani gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Masu kallo, a tashin farko za mu ce muku kuma ina kwana, da fatan kun tashi lafiya. Kuma a karo na farko za mu je kai tsaye ne ga shiri na farko a cikin shirin Ina Kwana, wanda shine zai duba shin yaya muka tashi, wani ayyuka muka fara gudanarwa namu na kanmu. Amma fa kafin nan za mu je mu saurari labarai daga sashen BBC Hausa, inda idan muka dawo za mu ɗan ɗaura da bayanai daki-daki inda suka kamata. Saboda haka mu saurari labaran BBC Hausa kai tsaye a wannan lokaci.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an dan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan daga hannun nan irin.
Jama'a barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa labaran BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo an karrama dakarun kiyaye zaman lafiyar da suka hallaka a makon jiya a tashin hankalin nuna adawa da Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashin ƙasar. Wani jirgin ruwa ɗauke da tsaba ya bar Ukraine a karon farko tun bayan yarjejeniyar da Ukraine ɗin ta ƙulla da Rasha.
A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo an karrama sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya su uku waɗanda suna daga cikin mutane 20 da suka hallaka a makon jiya a gabashin Congo yayin zanga-zangar yin tir da majalisar wadda suke zargi da kasa kare jama'a daga har-haren 'yan tawaye. A wani gehen kuma majalisar ta ce dakarun kiyaye zaman lahiyar da suka bindige akalla mutum biyu jiya Lahadi a iyaka da Uganda an kama su. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Sakamakon mummunan rikici a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wakilan rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun hallara domin yin bankwana da waɗanda suka bayyana a matsayin jaruman ma'aikatan kiyaye zaman lafiya waɗanda suka sadaukar da rayukansu. Dukkan waɗanda suka rasa rayukansu na aiki ne da Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasa da watanni 6, ɗaya ma watanni 2 da kwanaki 22 kawai ya yi. Uku daga cikin waɗanda suka mutun 'yan ƙasar Morocco ne, biyu kuma 'yan Indiya. A bayana hotunan ma'aikatan kiyaye zaman lafiyar da aka kashe ne a wajen aiki. Daga cikin biyar ɗin, ɗaya ya mutu ne yana yakar ƙungiyar 'yan tawayen M23, sauran hudun kuma sun rasa rayukansu yayin zanga-zangar ƙin jinin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda aka fara a makon da ya wuce. An kuma kashe fararen hula da yawa a artabin. Duk da tashin hankalin, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lamuran da suka faru sun ƙarfafa mata ƙudurin samar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Kwangon.
Abu mafi kyau da za mu iya yi don karrama duk waɗanda suka rasa rayukansu shine mu riɓanya ƙoƙarinmu ta yadda waɗannan abubuwan tashin hankali ba za su sake faruwa ba. Za mu binciki waɗannan lamura da kuma yin aiki tare da hukumomin Congo don nazartar abin da ya faru da kuma fahimtar dalilin da ya sa ya faru. Bai kamata lamuran su hana mu yin aikinmu ba.
Bikin ya zo ne kwana ɗaya bayan masu kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kutsa ta kan iyaka daga Uganda zuwa cikin garin Kasindi, inda suka buɗe wuta tare da kashe mazauna garin su biyu. Mutane 15 ne kuma suka samu raunuka a lamarin, haɗe da wani yaro ɗan shekara 8 wanda hukumomin Uganda suka ce wani harsashi ne ya same shi. A halin yanzu dai an dakatar da ma'aikatan kiyaye zaman lafiya da lamarin ya shafa. Takaicin kan abin da mazauna yankin na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke gani a matsayin gazawar rundunar kiyaye zaman lafiya ta majalisar na hana ƙungiyoyi masu ɗauke da muggan makamai a yankin kai hare-hare, abin da ya kuma ya haddasa mummunar zanga-zanga kenan a makon da ya gabata. Masu zanga-zangar dai sun kai hari kan sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu a Goma da kuma Butembo, inda aka kashe ma'aikatan kiyaye zaman lafiya huɗu. A yau akwai ra'ayoyin da suka bambanta game da kasancewar dakarun a yankin.
Ba zan iya cewa dole ne su fice nan take ba, dole ne su nazarci aikinsu a ƙasa. Idan sun yi amanar aikin da suke yana da kyau, to ban tsammanin jama'a za su so hakan. Jama'a za su ci gaba da neman da su tafi. Amma idan sun sake nazartar aikinsu kuma sun gane cewa ba su cimma manufarsu ba, za su iya sake tsara dabaru.
MONUSCO ta kwashe shekara 20 a Congo, ta samu ɗaya daga cikin kasafin kuɗi mafi tsoka na wata rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma duk da haka babu zaman lahiyar, mutanen Congo sun bayyana ra'ayinsu, sun gaya wa MONUSCO cewa suna adawa da su ne saboda ba mu da zaman lafiya. Idan ka kai wani matsayi ya kamata ka ce, eh mun ƙoƙarta amma mun gaza, yanzu dole mu san inda dare ya mana, mun daina dogara da su.
Rundunar MONUSCO ita ce tawagar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta biyu wadda take da girma a duniya. Sai dai ƙoƙarinta na samar da kwanciyar hankali a sashen gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya samu cikas daga abin da wasu ke kira tsohon ƙorafi kan wariyar siyasa da kuma tattalin arziki.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ga wasu labaran duniyar. A karon farko, India ta ce biri ta hallaka mutum ɗaya a ƙasar. A cewar jami'ai, a ƙarshen mako ne mutumin mai shekara 22 ya rasu a asibiti. Bai daɗe da zuwa India ba daga daular ƙasashen Larabawa inda aka gano yana da cutar. Jami'an lahiya a Ghana ma sun ba da rahoton mutuwar mutum na farko a ƙasar sakamakon kamuwa da ƙyandar. New Zealand ta buɗe dukan iyakokinta a karon farko tun bayan da ta rufe su a gaggauce a watan Maris ɗin 2020 don maganin annobar corona. A yanzu baƙi daga ko'ina a duniya na iya shiga ƙasar. To amma kuma har yanzu dole sai an yi wa mutum rigakafin corona tukuna, sannan kuma ya yi gwaje-gwaje biyu bayan isassa ƙasar. Amma an soke batun keɓe mutane. A Lebanon ana fargaba cewa wasu sassan manya-manyan sitan ajiyar hatsi a tashar ruwan Beirut Za su ruguje nan ba da jimawa ba, wanda hakan ka iya yin barazana ga rayukan jama'a. Jiya wasu sassan gine-ginen waɗanda suka lalace sosai yayin fashewar sinadarai a 2020 suka rubto. Hatsin da ya tsamani ya kama da wuta saboda zahin da ake. Da wurin ya tarnike da hayaƙi da toka. Ba a san ko wani ya jikata ba. A Ukraine yau da sahe wani jirgin ruwa ɗauke da tsaba ya bar Odessa a karon farko tun bayan da Rasha ta soma killace tashoshin ruwan Ukraine ɗin watanni 5 da suka wuce. Wani ɓangare ne na yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka kulla wadda ake fatan za ta sauƙaƙe matsalar ƙarancin abincin da duniya ke fuskanta. Yanzu jirgin ruwan na kan hanyar zuwa Santambul, daga can kuma sai Lebanon. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar hoton James Waterhouse.
Jirgin ruwan da ka iya ceto miliyoyin mutane daga yunwa. Bayan kwanakin da aka kwashe ana jin ƙara, yanzu ya motsa. Razoni, jirgin ruwa mai ɗauke da hatsi na farko da zai bar ƙasar Ukraine tun daga ranar 24 ga watan Fabrairu, na kan hanyarsa zuwa Lebanon ta Istanbul, kamar yadda duka jiragen za su yi a wannan yarjejeniyar. Kuma fatan shine zai kasance na farko cikin da dama da za su tafi a wata hanya da za ta baiwa jiragen ruwa damar shiga da fita a wani yanki da har yanzu ake gwabza yaƙi. Ana yi wa Ukraine kallon ƙasar da ke ciyar da duniya abinci kafin wannan yaƙin. Tan miliyan 5 na abincin ne ke barin tashoshin jiragen ruwa a kowane wata. Rufe tekun Bahar Aswad ya tilasta mata amfani da bin wasu hanyoyin, al'amarin da ya janyo raguwar abincin da ake fitarwa da fiye da kashi 2 bisa 3. Wasu daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya da yawansa Afirka da kuma a yankin Gabas ta Tsakiya su ne manyan kwastomomin hatsin Ukraine. Na gana da Shota, kamfaninsa yana adanawa da kuma fitar da hatsin zuwa ko'ina a duniya. Ya ce fitar da hatsin da aka girbe yana da muhimmanci ƙwarai. Ƙasarmu na tattara abincin da aka girbe domin samarwa da ƙasashe da dama na duniya. Dole mu fitar da abinci domin manomanmu da ƙasarmu da kuma don ciyar da duniya. Duk da cewa babu wani aminci tsakanin Ukraine da Rasha, amma dole ta sa aka kulla wannan yarjejeniyar. Ba wai kawai ga gwamnati ba, har ma ga ma'aikatan jiragen ruwa waɗanda suka rasa aiki tun watan Fabrairu. Muna aiki a cikin ruwa a ko'ina a duniya, in ji Alexander. Muna fama da 'yan fashin teku da wasu wahalhalu a tekun. Masu tukin jiragen ruwan Ukraine ba sa fargaban nakiyoyi ko wasu ƙalubale. Fatan dai shine jirgin ruwa na Razoni zai zama jirgi na farko cikin jirage da dama da za su yi wannan tafiya a nan gaba. A yanzu dai wannan muhimmin lokaci ne, kuma shine mafari.
To a ɓangaren wasanni, bari mu soma da gasar ƙasashen Commonwealth da ke gudana yanzu haka a Birmingham a Birtaniya, inda a ƙarshen mako wasu 'yan wasan motsa jikin Afirka suka samu lambobi. Rafiya Tofola Shadi Lawal, 'yan Najeriya, ta ce uwayenta za su yi alfahari da nasara ta baya-baya da ta yi, inda ta sami lambar zinari a wasan ɗaga nauyi na mata na kilo 59. A ɓangaren Afirka, Najeriya ce ta biyu a samun lambobi, wato biyu na zinariya da tagulla ɗaya. Afirka ta Kudu ce ta farko da lambobin zinari huɗu, azurfa ɗaya da kuma tagulla ɗaya. Ƙafa kuma sun yi dafifi a dandalin Trafalgar da ke nan London don murnar nasarar da Ingila ta yi a gasar mata ta cin kofin Turai. 'Yan ƙwallon sun bayyana inda suka ɗaga kofin a gaban ɗimbin magoya baya cike da farin ciki. Ingila ta doke Jamus ne da ci 2-1 a karawar da suka yi jiya Lahadi a London a filin wasan Wembley. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
To wannan kenan labaran duniya kenan daga sashen BBC Hausa. A kai tsaye kuma za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin Ina Kwana, inda a wannan karan za mu tattauna kaɗan bisa abubuwan da suke faruwa tun da na ji a cikin labaran Ukraine da Rasha.
Kasan a maganan matsalan Ukraine da Rasha, kasan tun an dai jima da ana ciki, kuma kasan abin da yake bani mutanen kasan ne kuma za su dinga za su Rashin zaman lafiya.
Sosai.
Kuma wayansu abubuwa, saboda kasan idan aka sai ƙasashe suna da matsala, dole ƙasashen da suka rage zai dan tattaba su kadan, saboda duk inda ka je zaka ga da Najeriya na nan.
Wannan gaskiya ne.
Duk inda ka je kuma su ma yan Ukraine din ma suna wayansu ƙasashe.
Suna
To idan yau kuma aka ce an samu matsala a nan, dole zai dan taba wayannan mutane.
Sosai.
Kuma haka ne.
Idan wata matsala tana faruwa a wata ƙasan, dole za ta ɗan taɓa wata ƙasan ko yaya ne, saboda idan ka lura da yanayin da muke ciki a duniya yanzu, saboda yanayin shiga nasu matsalolin da suke kai ya sa mu ma yana jefa mu kamar akwai wasu abubuwa da wa'inda ƙila ana yin su na masarufi ne wa'inda suke zuwa mana nan, saboda wannan rikicin da suke ciki zai zama na wannan hanyar ta toshe ba.
Ma yawwa, yana jefa ma cikin Ka gani. Hanyar zai toshe, eh.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Masu kallo, za ku iya shigowa cikin wannan shiri inda mu dama da ku a cikin shirin Ina Kwana, musamman yanzu da za mu shiga cikin shirin Ta Faru. Shirin Ta Faru shiri ne da za ku kira mu kai tsaye ku gaya mana abubuwan al'ajabi ko na mamaki wanda suke faruwa a inda kuke kai tsaye, mu tattauna tare da ku da kuma masu kallon mu. Saboda haka namban da za ku kira mu a kai tsaye ita ce 09085610655. A yanzu kuma za mu ci gaba da tattauna kai tsaye bisa wasu lamuran na cikin shirin kai tsaye. Kasan idan aka ce Ina Kwana ya ƙunshi abubuwa da yawa. Shin a matsayinka na matashi, yanzu an shiga a August, lokaci ne na zuban ruwa.
Na ruwa Ruwa.
Kasan kuma wani lokaci za ka ji gurare da danshi na lema, abin da ake ce ma
A wani lokaci ma za ka so ma ba ka so ka fita. Kuma wannan kasan dan ɓangaren inda za mu dan shiga a irin zaman kashe wando kenan. Ya kamata a matsayinka na matasa, idan ka tashi da safe, wato ko da yake muna cikin shirin Ina Kwana, idan ka tashi da safe, farkon abin da zaka tunani shine na farko tukun shine zaka tashi ka bauta wa Allah, ka gaida Allah da ya halicce ka, ka yi wa Allah godiya.
Sosai.
Ina nufin ko kai Christian ne ko musulmi ne, ka yi wa Allah godiya, ka je masallaci ka yi sallah. Shi kuma Christian zaka iya zuwa coci ko kuma a gida a kan a inda kace abin nan zaka tashi ibadanka ka gode wa Allah.
Ibadanka. Sai kuma tsaftace muhalli.
Na biyu, Sa tsaftace muhalli. Na uku shine ina zan je, me yau, Idan ina na dosa, me ya kamata ce na je na nema yau, wani alkhairi ne, ba wai haram ba, wani alkhairi, wani abincin alkhairi ne, ko kuma wani nema ne zan fita nema yau.
Ina na dosa. A matsayinka na namiji, wannan gaskiya ne.
Bai kamata ce
Saboda a matsayinka na namiji bai kamata a ce kana zaune kara zube, ka tashi baka san inda zaka dosa ba, baka san me ya kamace ka ba.
ka tashi,
A ce ka karya, ka tsaftace jikinka, ka tsaftace muhallinka, musamman yanzu da ake lokaci na damuna, lokaci ne wanda zaka ga musamman makota da makota an yi ruwa, irin ɗan lungu da ake badawa, kafan da kwata take wucewa ba a gyara ba, komai ya tushe.
Ruwa.
A matsayinka na ɗan adam wanda kake rayuwa cikin mutane, ya kamata a ce idan ka tashi da safe, ya kamata an yi ruwa ka zagaya bayan gidanka ka duba shin menene yake faruwa a bayan gidan nan.
Me ya kamata a gyara?
Amma sai ka ga wani magidanci sai ya yi wata 2, wata 3 bai leƙa bayan gidan shi ya ga shin me ke faruwa ba, musamman ta irin wa'innan guraren. Sannan kuma sai ka ga matashi shi kuma ya tashi ya karya, bai san inda ya dosa ba, musamman kamar labarin da muke da shi wanda kuma za mu je kai tsaye ga iyayen Hanifa. Za mu shiga Kano kenan yanzu, saboda kaga irin wannan matashin da wannan abun iftila'in ya faɗa mishi, wani irin abu ne wanda za a iya cewa har da irin mutuwan zuciya yake janyowa.
Mutuwan zuciya Da son Son kai.
Son kai.
Kuma kasan idan zuciya ta mutu, tana kashe imani kuma da son kai, tana kawo son kai.
Wannan gaskiya ne. Masu kallo a jihar Kano, na san cewa a kwanakin baya kun ji labari kuma kun gani da idon ku ta yadda ta kasance da Hanifa da kuma malamin makarantansu. Kuma labari ne wanda ya zagaye kewaye da kuma sashen duniya gaba ɗaya. Saboda haka iyayen Hanifa sun ce sun samu natsuwa bisa hukuncin da aka yanke ma Abdulmalik, wato Abdulmalik da aka yanke masa hukunci, sun ji daɗi kuma ransu ya musu daɗi. Saboda haka mu je kai tsaye zuwa ga iyayen Hanifa. Injiniya, idan ka shirya ka ba mu clip na ɗaya wanda yake ɗauke da bayanan da iyayen Hanifa suka yi. Bayan nan sai mu dawo mu tattauna a kai tare da mu da kuma masu kallo. Injiniya, in ka shirya mu je zuwa.
Alhamdulillah, na samu nutsuwa tunda an zartar da hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma ina gode wa Allah, ina gode wa jama'a da suka taimaka da addu'o'i tun daga farkon wannan shari'a har zuwa ƙarshe. Da haka alhamdulillah, zuciyata na samu nutsuwa daidai gwargwado, sai dai in ta mutane addu'a da kuma fatan alkhairi, kuma da addu'ar Allah ya kiyaye faruwar irin wannan a nan gaba. Allah ya kare mana 'ya'yayenmu, Allah ya raba nagari da mugu. Sunana Abubakar Abdulsalam, mahaifi ga marigayiya Hanifa Abubakar. Abin da nake ji ɓacin rai ne wanda ba zan daina jinsa ba, sai dai kawai ɗauke shi a matsayin ibada. Dole lokacin da ka tuna da Hanifa, yarinya baiwar Allah, tana zaman zamanta, wani ya ɗauke ta kashe ta kisa na gilla na ta'addanci, akwai tausayi matuƙa. Abu ne wanda dai da na kai da ƙoƙarin cire shi a zuciyata ba zai yi ba, sai dai kawai bar shi akan matsayin ibada. Gaskiya abu zai yi wahala a ce ya fita daga zuciyata, haka zan yi ta fama da shi, kuma mu ta addu'a Allah ya sa kan shi fi alkhairi, kuma Allah ya ji kanta da rahama.
Sunana Murja Suleiman Zubair, mahaifiya ga Hanifa Abubakar. Bayan yanke hukunci na ji sassaucin wani abun, kuma alhamdulillah.
Wannan ɗaya daga cikin irin hotunanta ne, ba zan taɓa manta ba. Ta shigo take cewa, "Mama na, ɗauke ni hoto." Aka ɗauke ta hoto, ta ce ita ma a mata enlargement a ajiye hoton. Duk lokacin da na ga hoton, mahaifiyar ta gani, muna tuna ranar da aka ɗauke ta hoto. Wannan mahaifiyar ce ta ɗauke ta wannan hoton a nan ƙofar gida. Yadda nake a zuciyata ba zan iya misalta baƙin ciki da ɓacin rai ba. Duk lokacin da na kalli fuskarsa a kotu, ina ganin ƙararren mutum ne mara imani, ɗan ta'adda wanda ba shi da tausayi ko misƙala zarratin. Ka ɗauki yarinya ƙarama wacce aka danƙa ma amanar kula da ita da karatun da ka zo har gida ka ɗauke ta, ka je ka bata guba ta ci ta mutu, kuma kai kana da 'ya'ya gida. So duk lokacin da tuna na kalle shi, abin yana zo yana tuƙa min a zuci, ban na jin ɓacin rai. Sai dai in kalle tun da doka ta ban dama da hukunci a hannuna ba, sai dai in ta addu'a Allah ya zartar da hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma alhamdulillah, da ƙarshe addu'ar mu Allah ya amsa, kuma kotu ta yi abin da ya kamata ta yi. Da haka muna godiya matuƙa.
Kirana ga gwamnati shine yadda aka yi shari'ar Hanifa a cikin lokaci kaɗan, ba a ja shi ya yi tsawo ba, haka nake so yanke masa hukunci ma ya kasance, insha Allah.
Kirana da gwamnati shine a tabbatar an zartar da hukunci kamar yadda suka yi alkawari cewa da abin da kotu ta zartar shi za a aiwatar. To ina fata kuma ina addu'a kuma ina kira gwamnati ta tabbatar da abin alkawarin da ta yi na ganin an kaddamar da hukunci daidai da abin da ya aikata.
To wannan gaskiya ne, kai tsaye daga bakin iyayen Hanifa kenan wanda wannan iftila'i ya faɗa mawa. Kai tsaye kuma a cikin shirin Ina Kwana za mu ɗan tattauna akan wannan, sannan kuma muna so kuma masu kallo ku shigo cikin shirin, sannan ku sanar da mu ko kuma mu tattauna da ku kai tsaye akan irin hukuncin da aka yanke. Shin shi mahaifi ga Hanifa, ko kuma in ce iyaye ga Hanifa, rashin ɗaukan doka da suka yi a hannunsu, kowa ya san wannan daidai ne, sun bi yanda shari'a da kuma addini ya tanadar da kuma shari'an a ƙasa, dokokin ƙasa yanda ya tanadar sun bi, sannan kuma sun yi abin da ya dace, sannan kuma gashi an bi masu haƙƙinsu, an yi masu abin da suke so, inda har su da bakinsu suka fito suka nuna ma duniya cewa wannan hukuncin da aka ɗauka ya yi musu daidai. Shin masu kallo, wani irin abu ne kuka yi tunani akan wannan, kuma wani irin abu ku da kanku za ku iya cewa kun koya ko kuma ya sa zuciyar masu aikata irin wa'innan abubuwan ya canza daga yanayin yadda yake? Saboda a yanzu fa duniyan ta riga ta lalace, wannan wanda aka sani kenan, wanda kuma yake wanda ma ba a sani.
Wannan bayan karanta, bayan saurari baban Hanifa, mahaifin Hanifa, sai na ji wani zuciya na ta yi sanyi. Wato a lokacin da yake ce Da ya kalle shi, idan ya kalle shi sai ya ga mutum da bai da imani. To irin abubuwan da muke faɗa kenan. Imani yanzu ta zama kaman wani abu ne wanda kaman abinci ne.
Sosai.
Ka ci, in ka koshi a wani lokaci kuma sai abin ta wuce. In ba haka ba, a ce kana da 'ya'ya a gida, yanda kace ji kana so yaron ɗanka, ka ɗauki ɗan wani, kai ma ya kamata ce ka san yanda kace so ɗanka haka ne wancan ma yake so ɗansa.
Sosai.
Ka ɗauki ɗan wani dan kuɗi ka je ka kashe. To irin wayannan abubuwa shine yake jawo yanzu ana samun rashin zaman lafiya a ƙasa. Because duk wayannan mutane masu yin wayannan irin abubuwa, rashin imani, duk suna da iyaye, suna da yara, suna da mata, suna da dangi.
Rashin Sosai.
Amma sai ka gan idan nasu ne aka ɗauka aka musu irin wannan abu, ba za su ji daɗi ba.
Hukunci.
Yanzu ba zan barin ce a ranar da aka yanke ma wannan hukunci, na san daga danginsa ko kuma daga wayansu kannensa suna nan suna kuka.
Sosai.
Ba su ji daɗi ba.
Saboda sun yi rashin shi.
Saboda sun yi rashin shi. Amma sun manta cewa shi wannan da ma yi shi ya kashe shi ita ma haka mutanensa nata ma suke ji.
Nata ita ma Wannan gaskiya ne.
So idan ni abin da nake gana nan, idan gwamnati ta ƙasar mu za su dinga ci gaba da irin wannan yanke hukunci, idan mutum ya yi abu wanda bai dace ba, sa yanke mai daidai.
Na rashin imani shi ma a Sosai.
A ranar da a lokacin da abubuwan nan na faru, ni a karan kaina ina ji kamar me ma za ka kai shi kotu a yi, amma a wani lokaci sai ka bi doka.
Sosai. Bin doka kyau sosai.
Kuma yana da bin doka yana da kyau, saboda kowane ɗan adam zai je irin wannan da zafin cewa kai ya kamata kara ma yanke hukunci kawai a kashe wannan kawai, amma da suka bi doka da haƙuri sai Allah ya kawo.
Wannan gaskiya ne, saboda kaga inda a ce ba su bi doka sun yi haƙuri ba, da yanzu an yi abin da zai zama na Allah wadai. Saboda shi fa haƙuri da kuma bin doka yana da kyau sosai. Kada daga an maka ka ce wai kai sai ka ɗau mataki ko kuma sai ka rama.
Kai sai ka rama.
A'a, ba haka ba ne. Saboda haka masu kallo, za ku iya kiran mu a wannan namba ko kuma ku turo mana saƙon text ko kuma WhatsApp. Za ku iya turo mana saƙuna akan wannan maudu'in da muke tattauna a kai na jin daɗi da iyayen Hanifa da kuma kwanciyar hankali da suka samu bayan yankewa shi wannan malamin nasu hukunci da aka yi bisa shari'a da kuma dokan ƙasa yadda ta tanadar. Mu tattauna da ku kai tsaye, amma fa ya kamata ku sani cewa wannan shirin shiri ne da za mu dinga tattaunawa da ku kai tsaye, inda a yanzu haka muke da saƙo daga Majida Abdulkadir Imam. Majida Abdulkadir ta ce abin da ya faru a inda muke wani, ok, ta ce abin da ya faru a inda muke wani ta rubutun Majida Abdulkadir Imam kamar da ɗan tasgaro da gyara a ciki, amma dai za mu yi ƙoƙari mu karanta abin da ya samu. Ta ce abin da ya faru a inda muke, wani ne, wani mai injin niƙa ne jiya ya kai ƙarfe 11 yana niƙa, amma kuma yau ma ya ci gaba tun da asuba saboda yana ƙuntata mana kuma ba ma jin daɗi. Wannan gaskiya ne. Akwai kaga wannan wani abu ne da ya kamata mu tattauna a kai sosai.
Gaskiya.
Idan na fahimci ta, tana nufin injin niƙa na niƙa mai ƙara ɗin nan.
Wato, Ai kowane injin ne. Ainihin magananta da wannan saƙon da ta tura gaskiya sako ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu dinga tattauna a kai, musamman ma irin mutanen da suke zama irin gidan haya haka, suna fuskantar irin wayannan matsaloli sosai, saboda akwai wanda zai zo gida zai karɓi gida a cikin kun da kuka zama gidan haya, akwai wayansu da suna da matsalan hayaniya.
Amma ka san wannan ya zama, amma ka san wannan ya zama ma ya shine ake ce ma rashin sanin darajan ɗan adam.
Darajan ɗan adam.
Saboda da kuma shiga haƙƙin ɗan adam. Wannan ma yana ɗaya daga cikin shiga haƙƙin ɗan adam.
Shiga haƙƙin ɗan adam, gaskiya. Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma ya kamata a ce idan ana fuskantar irin wannan, ni a tunanina, inda muna magana ne na doka da kuma rashin ɗaukan doka a hannu, ya kamata a ce dole a wannan anguwan za a samu mai anguwa, sannan kuma za a samu Manya na anguwanni.
Mm. Mm.
To manya na anguwanni su ne kamata a ce su shiga wannan lamarin.
Mm.
Idan ma shi mai anguwan mai hankali ne kuma mai tunani ne, bai kamata ya bari a shigo wannan anguwan a sa irin wannan injin ɗin ba, saboda na farko ƙara da hayaniya, musamman ga mutanen da suke da ɗan shekaru wanda ya ja, ba abu ne da ya kamata.
Mm. Mm. Anguwa a wurin. Mm. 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 Mm.
Ko irin a janareto da ake amfani da shi na "I pass my neighbor", idan aka duba cikin doka na ƙasa da kuma constitution na ƙasa, bai baka daman da zaka kunna shi yana da ƙaran da zai damu wanda yake kusa da kai ba.
Eh. I pass my neighbor, in ji Turawa kenan. Mm. Mm. Ka san a da a lokacin da muka sani a kauye ma za ka ga injin nika da wayannan abubuwan da suke kawo ana kai su bayan gida ne.
Mm, mm,
Za ka gan idan mutum ya tashi da safe ko kuma yara suka tashi da safe, ki kai mun wannan abu a je a nika mun.
mm,
A can baya ne ake zuwa.
mm. Sosai.
Amma sai aka zo aka samu yanzu kowa an mai da shi cikin gari kuma cikin takura ne.
A cikin gari kuma a cikin, tunda kaga ita yanzu ta ce a cikin anguwa, kuma bai dace ba gaskiya.
A cikin anguwa. To kuma ni laifi wanda nike ganin abun shine wayansu matsaloli tana zuwa daga mai anguwa ko kuma bari mu ce mai kaman ainihin landlord kenan idan mai gida kenan.
Mm, mm. Mai gida kenan. Mm,
Saboda idan kana matsayin mai anguwa akwai dokan da ya kamata ake to duk wanda zai zama a anguwan nan akwai dokan da ya kamata ku yanke.
mm, mm,
Akwai a kauye akwai wani kauyen da muka taba zuwa da na taba yi zama.
mm, mm,
Idan ƙarfe 7 ya yi ba halbi, musamman kamar irin masu zuwa farauta haka, irin halbin bindiga haka, ba halbi, ba ta da nikan injin, ba kunna kiɗa wanda zai takura ma mutane da zara ƙarfe 7.
mm. Eh, bindiga. Mm, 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 mm. Sosai.
So a lokacin da ma muka je kauyen sai na ji kaman kai kaman akwai wani doka ne ko kuma akwai wani abu, sai su manyan a anguwa a garin suka mai da abun cewa idan aka samu cewa ana haka sai suka sa tsoro a jikin mutanen ransu cewa idan aka same ka a gidanka ko kuma kana akwai hayaniya a gidanka, wani abu ne zai fito ya zo ya ɗauke ka.
Mm, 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 mm. A cikin ran. Mm, mm,
Kuma su mutane ne suka hada kwamiti wanda suna zuwa ba za ka gan fuskansu ba a za a ɗauke ka.
mm, mm.
So, mm,
To ina fata Majida Abdulkadir Imam tana tare da mu. Abin da ya kamata shine idan a ni a shawara na ne da kuma yanda mutane za su shigo mu tattauna a kai, saboda ba mu san ko kuma inda kuke a ɓangaren da kuke akwai wani abu da yake matsa muku tsakaninku da maƙotanku ba.
mm, mm,
Zama na maƙota da maƙota zama ne da ya kamata a dinga kyautata ma juna, ba zama da za a dinga ƙuntata wa juna ba.
mm,
Saboda haka ni a tunanina zan ci gaba da faɗi, shi wanda yake mamallakin wannan sashin na wannan anguwan shine baya yin abin da ya kamata.
mm, mm, mm,
Walau ƙila in ce bai san rawar da zai taka a matsayin shi na mai anguwa ba, ko kuma bai san dokan da ya kamata ya ɗauka a kai a matsayin shi na mai anguwa ba.
mm, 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 mm,
Shi kuma wannan mamallakin fili ko kuma gida da ya ba da aka sa wannan injin ɗin bai san haƙƙin maƙotaka ba, ko kuma shi wannan da ya ba da gida aka sa wannan injin ɗin bai san haƙƙin ɗan adam ba, a tashi daga maƙotaka ma bai san haƙƙin ɗan adam ba.
mm, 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 mm,
Ko kuma in ce a yi haƙuri masu kallo, bai da ilimin isasshen ilimin addini ko kuma na zamani da zai hankalin shi zai bashi cewa wannan abin da bai kamata ba.
mm, mm. Saboda ko ka san ko addini ma ta ce idan ko karatu ne kake yi ka gan kana takura ma makwabta, an ce ka sassauta saboda ko a silent kace ko a shiru kace a natsu kace karatu, shi Allah yana jin ka.
Mm, mm. Ka sassauta sosai. Mm, sosai.
So ba dama ma illan ma ka zo ka tada injin, a ce ma ka zo ka tada injin wanda ka hana mutane bacci a ce da dare.
Mm, mm, mm,
Duk aikin da zaka yi, duk nikan da zaka yi, ya kamata a ce ka yi haƙuri saboda tun da kana cikin gari a ka ce to duk wanda zai kawo maka nika ko kuma wani abu ka ce a baiwan Allah ko kuma bawan Allah, ka yi haƙuri dare yayi, ko kuma ki yi haƙuri dare yayi, a mutane suna bacci, ba zan iya ta da jinjin ba saboda zan shiga haƙƙin mutane.
mm, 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 mm. Sosai. Mm, mm, mm,
Saboda ainihin shi wannan sana'an da kake ba wai wanda ya kwashe kuɗin mutum ne shine yake cin haram kadai ba, a'a, kai da kace shiga hakkin mutum akwai ta hanyar da za ka yi ka shiga hakkin dan adam da ba za ka san a tunaninka kana abun kirki za ka ganka ba, a'a ne wannan sana'ar da kun nake yi kuma ba haram ba ne, amma a cikin abun da kake shiga hakkin dan adam baka san haram ne ba.
mm, mm. Haƙƙin ɗan adam. Mm, mm.
Saboda ya kamata
Sosai, kuma ba za ka ci gaba ba saboda ka riga ka shiga wani
ni abun da zan gani a wajen mai anguwan shine na farko shi mai anguwan ya kamata ya yi haƙuri, ya kusanta da ya samu kusanta da malamai.
mm, mm, mm.
Saboda akwai ya kamata idan kana matsayin shugaba na anguwa Akwai abubuwan da za ka ringa tambaya, saboda mulkin mutane yana kaman wanda aka bashi takarda ya je ya koyawa karatu.
Shugaba. Mm, mm, To ai kuma in To amma kuma idan ka duba ka ga cewa ai su kansu ma malaman, idan ka ce shi mai anguwan ya samu malamai, za ka ga cewa malaman su da kansu yanzu wani duniya ne muke ciki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato abin da nake nufi, Inna ilaihi raji'un.
Abin da yasa na ce haka, su kansu malaman kuɗi suke bi.
Gaskiya.
Yanzu kar ka sha mamaki, ɗan kuɗin da aka ɗauka aka ba ma shi wannan mamallakin fili ko gidan da aka sa wannan injin ɗin yake damun mutane, zai samu wani abu ya samu ya ba ma mai anguwan.
Sai ya dan samu wani abu ya dan saka ya dan saka Mai anguwan.
Mai anguwan zai yi shiru. Kai kanka malami idan ka fito kai magana, za a ɗauki wani abu a baka, sai kai shiru, kuma abin da ba zai isa kai mai gidanka cefane na sati ɗaya ba mai kyau.
Zai yi shiru. Kana magana. Saboda Ka gani, saboda na san idan abubuwa suka abun nan haka a anguwa, ana zuwa na samu mai anguwa ko kuma a samu limamin anguwan, sa hada kwamiti a cire kamar mutane manya-manya biyar, mutane biyar haka, wanda za su je gidan su yi magana da wannan mai ainihin anguwan ko kuma mamallakin wurin, cewa to gashi gashi gashi, a cikin nasu a nasu, ba fada ba, za a ja yi bayani da shi sai a abin nan.
A mai bayani. Mai anguwan.
Amma idan ba samu haka ba kuma, shine magana kamar maganan da ka faɗa yanzu nan, muna cikin zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya ne. Wa inna ilaihi sosai, wannan gaskiya ne.
Kuma a cikin haka dai bai kamata ce muna shiga hakin dan adam ba. Ya kamata ce duk abin da za mu yi mu dinga tuna cewa akwai gobe kuma akwai
Gaskiya al'umma ya kamata a ce mu da kanmu mu dinga yin ma kanmu a karatun ta natsu, ta inda za mu dinga kyautata ma junanmu. Maƙocinka kamar ɗan uwa yake a gurinka. Sannan kuma in kana tunanin cewa ka takura mishi a nan, shin baka tunanin cewa akwai inda za a je, inda za a zaunar da ku da kai da shi a maku hisabi, inda za a shiga za a bi ma kowa haƙƙin shi? Saboda fa kada fa ka manta cewa idan kana tunanin cewa kuɗi zai maka komai a nan duniya, ko kuma yanda a tsarika ya lalace a duniya, kana tunanin cewa babu wanda zai yi magana a kai, to fa ka sani Allah yana sama yana kallon ka tare da kai da maƙocinka.
Bari in karanta, akwai wani saƙon da aka tura. A wannan sai ya ce sunan shi, sunana Abubakar daga Jigawa. Salamu alaikum, ina fata kuna nan lafiya. Na muna kasance tare da wannan a shirinku na Ina Kwana, sai na gan wannan bayanin da baban Hanifa ya yi. To a ainihin ni na kasance ina da ya'ya biyu a gida, kuma da malamin su ne yake zuwa ya ɗauke su zuwa makaranta. Amma tun da abubuwan abun nan ya faru, sai na hana malamin su zo su yana kai wasu yana Kai su makaranta.
Yana ya hana malamin ya dinga zuwa yana ɗaukan su yana kai su makaranta. Kaga kenan ya tsorata da abin da ya faru da
So sai ya kasance cewa ni kuma ina zuwa aiki, ina aiki a banki ne, kuma matana ita ne take ɗaukan su ta kai su makaranta. Sai abun ya zo ya zama duk sanda matana za ta fita ta kai wayan nan yaran zuwa makaranta, akwai ainihin wani makotanmu da ba wai yana kusa da mu ba, sai kullum sai ya zo ya sayar da mota ya ɗauki matana, wai zai kai matana zuwa, saboda akwai ainihin motan da matana take shiga take zuwa. So abun ya zo ya zama mun na rasa yaya ne zan yi, saboda na sha faɗa mai cewa idan mata cewa idan inda za ta dinga zuwa makaranta ta kai yara makarantan, ya kasance cewa a cikin motan ne inda ya kamata ta dinga shiga, motan da ta kamata ta dinga shiga shine. Amma yanzu dan Allah muna so ku yi mana bayani akan shin zan iya bari a ci gaba a haka, ko zan yi magana ne in nema mata wani mafita daban, ko kuma
Sosai. Ni a tunanina, idan na fahimce shi, yana jin tsoro ne abin da ya faru. Ka san an ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa mana ka ruwa. Yana jin tsoro ne bisa abubuwan da suke faruwa, amma fa kada ya manta cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ya kamata ne a matsayin shi na wanda kafin ya ga wannan abin ya faru ya yarda da wanda yake kai yaran shi makaranta ko kuma wanda yake zuwa ya danka su a hannu. Abin da ya kamata a nawa tunanin shine ya yi bincike. Idan a yanzu yana sa ma kanshi wani shakku, to ya yi bincike shin Wanda yake ɗaukan 'ya'yana daga gida zuwa makaranta wani irin mutum ne? Makarantar ma da ake kai su, shin wani irin malamai? Saboda kaga akan samu wani matsala. Yanzu kaga kamar wannan ya ɓata sunan wannan makarantar.
Kuma babu ci gaban makaranta saboda kowa zai ɗauki yaransa su gudanar da
Idan sauran malaman duka na gari ne, ya yi ma wannan makarantar wani fentin da ba za a taɓa mantawa ba.
Har da malamin masu yin aikin, masu da suke malamin a makarantar.
Yawwa, to ya fi kamata ka sani cewa idan ma kana tunanin cewa eh, bari in yi haka saboda za ka iya cutar da su kuma yaran, saboda idan baka fitar da su ka nemi masu ilimi ba, bana tunanin ko kuma sai ya zama ne idan ka ce ba za ka yi haka ba, to sai ya zama na kai ka ɗauki ragaman kai su kuma ka tsaya a koyar da su ka dawo da su, wanda kuma kaga ba zai yiwu ba. Dole za ka je naka harkokin na rayuwa inda za ka nema abin da za su ci da kuma abin da ma za ka biya kuɗin makaranta.
Gaskiya.
So a tunanina kawai shine ya nemi wata hanya da zai ba su kariya mai kyau. Akwai hanyar da za ka ba ma 'ya'yanka kariya da insha Allah mutum ba zai iya kare ɗan adam ba. Idan Allah ya riga ya rubuta cewa abu zai faru da su, to dole zai faru da su. Amma akwai hanyar da za ka bi ko yaya ne ka ɗan ba wanda kake tare da shi wani kariya.
Ba wanda kariya. Saboda ni abin da nake gana nan shine irin wayannan abubuwa suna faru ko ta ina. Ko da yake an ce ana kashe-kashe hanya, ana kashe-kashe, amma bai hana mutane tafiya ba.
Sosai.
So komi ana bari ga Allah ne, kuma ka ta addu'a da roƙo. Na farko, idan zai kasance cewa abin na ba matanka wahala wajen kai su makaranta, sai kai da kanka, kai da kake matsayin na uba, sai akwai wanda ake kira proprietor na makaranta, wato ainihin shi mai ainihin makarantar kenan, wanda ya kamata ka je ka same shi cewa ok, ga abin da yake tafiyar da ni, ga abin da yake tafiyar da ni, ya zan yi in samu mutum wanda kai a makarantar nan ka yarda da shi, ga yara na na baka amana. A lokacin shi da kanshi wanda da yake makarantar nan, duk rashin imanin da yake da shi, ka san ba zai bari makarantar shi ko kuma reputation nashi ya lalace, saboda ya gina abu ne ba iya shi dan shi kada ba, dan 'ya'yan shi masu zuwa wanda suke ta da jikannin sa ko wanda suke tasowa. So ina ga shawaran da zan iya baka kenan, idan ka gan baka so makotanka ya dinga taimaka, ya dinga kai su ko kuma matanka, sai ka je makaranta da kanka, ka je ka samu wannan ya samo maka wanda kai ka fi yarda. Saboda amma ina gan kamar a ce ai akwai school bus ai wanda aka saba direban da yake kai su makaranta ya dawo da su, wanda na cikin makaranta.
Sosai. Akwai school bus na cikin makaranta wanda sosai. To amma kuma ka san ba kowane ɗalibai bane ake iya samar ma school bus.
Eh, gaskiya. To tun da yake haka ne dai, shine shawaran, sai ya je ya samu ainihin proprietor na makarantar ya yi magana da shi, saboda duk rashin imani, wannan proprietor wanda ya gina makarantar ya gina shi ne saboda ci gaban rayuwar shi ne ko kuma alkhairi ne, kuma saboda 'ya'yan shi da jikansa ne. Sai ya je ya same shi, ka yi mai bayani ga abin da yake tafiya. Shi proprietor zai iya baka ainihin hanya ko kuma ya nuna maka, ya baka shawaran da zai fi maka dacewa, wanda ba zai taba ainihin aikinka ko kuma na matanka ba, Na iyalanka ba.
Iyalanka ba. Sosai, wannan gaskiya ne. To amma a yanzu muna da wani sako daga Muhammad Kabir daga Jigawa. Muhammad Kabir daga Jigawa ce, "Salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya wannan shiri ya zo mana da abin da zai zama na farko kuma na ƙarshe na farin ciki. Muna godiya sosai." Sannan ya ce, "Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma ni kaina inda nike ina fama da cutarwa na maƙota, musamman ta hanyar kwata da kuka fara magana a kai." To ka gani wannan yana magana ne akan shi ma cutarwa na maƙota, akan ka san yanzu mun shiga wani lokaci na damuna, dole sai ana tsaftace muhalli.
Ka gani wannan,
Rashin tsaftace muhalli yana kawo cututtuka. Rashin tsaftace muhalli yana kawo toshewan magudanan ruwa. Shine zaka ji an ce an samu ambaliyar ruwa a guri kaza, an samu ambaliyar. Sannan kuma toshewan shi kan shi fa ruwa yana kawo sauro da suke zuwa su dinga cizon mu a jikinmu, da kuma yake kawo mana zazzaɓin malaria. Banda zazzaɓin malaria, akwai cututtuka na musamman wanda ruwa zai koro ya zo ya taru a jikin gida. Kuma wannan fa rashin gyara muhalli din yana kawo rushe zubewan gidaje.
Muhalli.
Shine sai kaga an yi ruwa, sai kaga gidaje sama da guda 10 sun zuba. Kaga babu daɗi.
Kasan musamman ana samun irin wayannan abubuwa cikin local area, wato ina nufin da anguwanni wanda gida suka cakude da yawa, za ka gani da juna, za ka gan wannan ya dan samu gota kadan ana wanka inda ake the same gotan da ake wanka shine ake fisari, shine ake komai, saka gan suna tafiya tare.
Sosai da juna.
A gurguje kamin ba da shawara, akwai wani labari wanda wani mai kuɗi ne yana saman, kaman gidan shi na saman gidan wayan suna karkashi, so idan za a yi ruwa, ruwan na bi haka ya zuwa kasa.
Sosai.
Sai yana da kuɗi sosai kuma ya gina gida wanda masu haya suke zauna ciki, sai ya ja gina sarga a cikin gidan, sai ya sa famfon wanda abin da so da dare idan mutane suka yi tashi bacci kamar da yamma haka, bayan magariba haka, sai ya sace ruwa ana yi flushing. Sai ka ga mutanen da suke zauna a ƙarƙashin sai su kasa zama saboda wari kuma da abin nan da takura. So sai aka zo aka ce to ya za a yi? Sai aka zo aka samu malami, saboda akwai masallaci kusa da wurin, sai aka hada mutane saboda shi kuma ba musulmi ba ne, to wayannan kuma musulmai ne. Sai aka hada mutane, aka je aka same shi, aka yi mai bayani, sai a ya abin nan. So abin da nake son fada shine idan ka gan wannan makwatankan nan wanda yake wannan hali, sai ka gan yana cutar da kai, ka yi mai magana bai ji ba, sai ka samu akwai a cikin anguwannin ku akwai wanda suke da ruwa da saki ko kuma da iko wanda za su iya mai magana wanda zai iya je.
Yana cutar da kai. Suke da iko da wannan,
Kuma idan ka gan ba zai haka ba, inda wani dama ne, akwai yanda zaka dan gyara gotanka inda idan abun zai zo dole zai ya wuce.
Sosai.
Kuma shi wannan idan mutumin wannan da ainihin masu yin irin wannan hali idan suna nan kuma ya kamata su bari, saboda anguwa ana zama ne dan yadda ka yi zama da mutane yake ba wayansu sha'awan da za su iya zuwa su za su zauna, saboda babban birnin tarayyar da ake ce ko kuma wayansu birni ko kuma jihar da ake ba da yanzu na zaka ce ganin mutane sa ce wuri ya zama birni, yadda mutanen suka fara zama da juna ne, yadda suka yi zama da juna suka ji daɗin kansu.
Sha'awa.
Idan gari babu gyara, dole za ka kai inda kake da garin ma za ka gudu ka bar garin saboda babu gyara. So duk inda muke zama ya kamata ce muna gyara ainihin inda anguwanninmu ko kuma ainihin muhallinmu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Yanzu ya kamata mu je kai tsaye ga kasuwanni inda za mu ji wani irin hali kasuwanci yake ciki da kuma halin da ake ciki na cinikayya na siye da sayarwa.
In ji mutanenmu sun ce babbar magana.
Wannan gaskiya ne, saboda haka masu kallo mu je bisa siye da sayarwa da kuma cinikayya na cikin gari na kasuwanni, inda za mu ji shin wani irin hali kasuwanci yake ciki a wannan lokaci. Saboda haka injiniya, idan ka shirya mu je kai tsaye ga clip na gaba inda za mu je ga bayanai akan kasuwanci. Saboda haka masu kallo ku kasance tare da akwatin talabijin.
Tana zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
Lokacin da kasuwa take tafiya ba za a haɗa ta da yanzu ba, domin kasuwar nan kaman wani aiki ne ma mai zaman kansa na ci gaban jama'a da ake samu. Wannan zai samu a jikin wannan, wannan zai samu a jikin wannan, saboda baƙi ma da suke shigowa su sayi kaya a wajen mutane, su kansu ma wani abin kawo ci gaba ne a wurin mu da muke kasuwanci a wajen. To gaskiya ba za ma a haɗa shi da irin wannan lokacin na yanzu ba, don muna fitowa ne kawai don ba mu da yadda za mu yi, iya sana'ar da muka iya kenan kasuwa kuma a gefen yankin wurin.
Dama na talle ne kawai, ina ɗaukar zaga kawai. A lokacin na da ƙananan yara na biya musu kuɗin makaranta, shi da sha muna yi. Amma gaskiya yanzu ko lokaci ma Yanzu kuɗin makaranta ma ya gagara, kuma kayan makaran kansu sun yi tsada. Lokacin da kayan akwai dan araha, mutum yana da 200 zai zo a ba da plantain 200, amma yanzu ba plantain 200, kayan sun yi tsada.
Asalin damuwa shine rashin kasuwa, saboda mutum yana da wurin kasuwanci yana da mahimmanci. Ni a wurina wurin kasuwanci ya fi gidana. Inda nake ina da shago da store inda nake aje kaya suna kusa, amma yanzu da aka rushe wurin inda nake kasuwanci a titi, inda zan je in ɗauko kayana zon kasa ba sa kusa. Kaga damuwa ne. Akwai wanda zai zo ya ce ka bashi kaya, zan ce ɗayan je store ka, zai ce a shi bai da lokaci. Rashin lokacin da ya ce bai da shi, baya so a ɓata mai lokaci, yana so a hanzarce yanzu yanzu ka bashi. Kaga mai shago sai karɓi customer ɗin. Kaga ni kuma ya shafe ina da damuwa kenan.
To daga kasuwannin mu kenan ka ji irin gwagwarmaya da kuma halin da kasuwanni suke ciki, musamman ta yadda ake samun tsadan abubuwa da kuma tsadar rayuwa.
To ai abun da to aje yanda ka faɗa da maganan ta bakinka yanzu ka ce zamanin an shiga ka
An shiga halin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
wato abun da yake faru shine ainihin mu ma al'umman
Mm. Gari.
gari, ko kuma in ce 'yan adam, a wani lokaci ba ma kyautata wa kanmu.
Mm. Mm. Mm.
Me yasa na faɗa haka shine dalilin shine mun san aka tashi za a ce gwamnati, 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 ko da yaushe gwamnati.
Mm. Gwamnati. Mm. Ko da yaushe gwamnati sosai. Mm.
In ji wani tabakin mawaka na arewa ya ce a Hausawan mu an san mu da noma.
Mm. Mm.
To ainihin wannan akwai abubuwan da ake kawo daga gona wanda
Mm. Bai shafi tashin kaya ba.
idan bai shafi tashin kaya ba, amma za ka gan cewa an ƙara mai abu kuɗi.
Mm. An ƙara ma wannan abun kuɗi.
Idan ka ce a'a, ya aka yi abun nan ya ƙara kuɗi, za a ce maka wai mai ya yi tsada ko kuma direban da suke kawo kaya daga, to ko da yake dai direban da suke kawo kaya daga gona sun ƙara kuɗi ko kuma wani abu.
Mm. Mm. Mm.
To amma abin da nake duba shine duk yanda za a ce an ƙara wa kaya kuɗi, ba wai a rana ɗaya kawai abu ake ƙara daga ₦5 ko kuma a ƙara ₦10, amma sai ka ji a rana ɗaya kawai kana saya abu a kasuwa a ₦100, kana zuwa gobe gobe ba za ka ji an ce an mai da shi 200, 100 fa aka ɗaura a takaitaccen abin nan.
Sosai. Mm. Mm. An ce maka abu ya tashi. Mm. Mm. Sosai. Sosai. Mm.
So ya kamata ce mu ma mu dinga dubawa kanmu, ko da yake mun san kurakuran gwamnati, amma mu ma manoma ko kuma kasuwa wanda muke kasuwanci ya kamata mu dinga duba wani abubuwa, saboda ita kasan nan idan muka ce mu gudu mu bar nan, inda za mu je na wayansu ya fi nan din zafi, saboda shi Afirka an san su da noma kuma da wayansu abun nan.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm. Ya fi nan ɗin zafi. Sosai. Mm.
Idan ma muka riƙe da ainihin abubuwan da aka san mu da shi, su wayannan fararen mutanen nan ne za su dinga nemo mu su so su zo su zama da mu.
Mm. Mm. Sosai. Wannan gaskiya ne.
So
To amma kuma baka ganin cewa su kansu gwamnatin suna da nasu, saboda fa ka san abun ana rabawa ne, kowa yana ɗaukan nashi.
ana raba.
Saboda idan wasu abubuwa suka yi aka ƙara masu kuɗi, dole kayan masarufi su ma a ƙara masu kuɗi.
Mm, mm, mm,
Idan misali kamar yadda ake cewa mai ɗin ya yi tsada, mai fa yana tsada, ka sani, na sani, sun sani masu kallon mu.
mm, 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 mm,
To idan aka ce yau mai ya yi tsada kuma ya kasance kai direba ne da kake ɗaukan kayan masarufin nan ko kuma kayan abinci kana kai ma 'yan kasuwa.
mm, mm,
Ka je kana siyan mai ₦50, yau ka je da safe ka sha wahala ma kafin ka samu man, ka bi layi, sannan a ƙarshe ka je siyan man nan ka saba siya ₦50 sai ka siya ₦100.
mm. Za ka mai da mm, mm,
Idan fa ka ɗauki kayan nan dole ka ɗan ƙara wani abu na yanda ni nake kawo maka kayan nan kasuwanni ka saida.
mm, mm,
So shi kuma wanda yake karɓan kayan nan ya ga cewa fa ka ɗaura wani abu, shi ma kayan nan zai ƙara mashi, ba wai kayan ba ne ya tashi, ta yanda ake sarrafa kayan ne da abubuwan da ake amfani da su wurin sarrafa kayan.
mm, mm,
Idan ma kai ma manomi ne ka je ka siya kayan taki yanzu ya tsada.
mm, mm, mm. Gaskiya. To amma maganan ka gaskiya ne.
Mm.
Ko da yake idan aka ce abubuwa suka yi tsada tana zuwa daga wajen gwamnati.
Mm. Mm.
Amma akwai wani abun da nake so ka gane shine idan ma aka ce abubuwa sun yi tsada, wai me yasa idan aka zo aka sauko da wayansu abubuwa Su kayan da aka an riga aka tada farashin nashi ba a saukar da su.
Mm. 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 Eh to, saboda sosai mu ma muna da namu, wannan gaskiya ne.
Kagan ta wannan ɓangare ma ya kamata mu dinga adalci. Ko da yake dai a ainihin idan aka ce akwai shugabanni ba su yi da kyau ba, ya kamata mu kuma al'umma mu dinga tausaya ma kanmu, saboda abin da nake nufi shine su wayannan gwamnati ko kayan nan sun yi tsada ko ba su yi tsada ba, su ba damuwansu ba ne.
Sai mu yi ma yawwa. Wannan gaskiya ne. Yanzu kaga tunda shirin Ina Kwana yau ne ya fara, kuma akwai shirye-shirye da yawa a cikin shi wa'inda insha Allah za mu fara kawo su gobe, kamar shirin Doka da Oda. A cikin shirin Doka da Oda muna tare da babban bako wanda zai dinga gabatar muku da shirin Doka da Oda, wanda zai dinga gaya muku tsarurruka da kuma dokokin ƙasa yadda ya kamata bi da bi kuma daki da daki.
Ne gaskiya.
Saboda gobe ma na san akan abin da zai tattauna akai shine hukuncin mai gidan da ya ja wutan NEPA ta sace zuwa wani gida. Ka san cewa akwai hukuncin haka?
Akwai sosai, akwai sosai.
Sannan zai gaya mana hukuncin ƙasa da kuma na addini.
Amma ka san,
Addini kowane iri kake, walau Christian ne ko musulmi ne, kowane irin addini kake, akwai addinin da ya akwai hukunci da kuma dokan da aka tanadar ga wanda ya buki ya mace, matarka ce ko ba matarka ba ce, akwai wannan hukuncin.
Kowane iri kace, ko kai kana bautawa gunki.
Kuma goben Allah yadda za mu zo da shi, za mu kasance tare da shi a cikin nan inda zai fara nashi shirin, inda mu dinga barin ku tare da shi domin shirin Doka da Oda. Amma fa ya kamata ka sani, a cikin nan ma muna da wasu saƙunƙuna wa'inda ban samu daman karanto su ba, amma dai za mu ɗauki guda ɗaya inda za mu rufe da shi. Za mu ɗauki saƙon Rabi'u Muhammad daga garin Kano. Rabi'u Muhammad ya ce, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya wannan shiri na ji daɗin shi, musamman labarai da muka gani a cikinsa." Wannan gaskiya ne. Banda wannan labaran ma za ku dinga samun labarai daga nan gida Najeriya idan saboda wani lokaci sashi na BBC Hausa yakan kawo muku labarai ne na ƙasashen waje. To insha Allah za mu yi ƙoƙari wurin kawo muku labaran nan gida Najeriya a cikin shirin Ina Kwana.
To masha Allah, ka gan ainihin wannan yayi kyau kenan da maganan shi kuma bayanin da ka yi yanzu, insha Allahu shirye-shirye ne wanda za su dinga zuwa muku iri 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 a cikin wannan shiri Ina Kwana.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
Kuma ina fata za ku kasance tare da mu a kowane lokaci kuma a kowane safiya. Kuma ina bawa masu kallon mu a shawara kuma wayanda suke zama wanda suke kasance tare da mu yanzu nan. Asan idan aka ce ina kwana, bayan ina kwana sa ce ka karya ko bayan karya ka je ka nemi abinci ka ci.
Wannan gaskiya ne. To amma kuma ka san akwai abubuwan da muka ce za mu tattauna, duk da ya zo a ƙurarren lokaci. Masu kallo, ya kamata mu sani waɗanda suke fita da ababen hawa, tunda mun ce ina kwana yanzu lokaci ne da mutane kowa ya tashi zai nufi inda ya dosa. Da Allah masu fita da ababen hawa a dinga duba abin hawan nan idan an tashi. Ka dawo jiya da daddare ka aje abin hawa, to ya kamata ka duba lafiyar shi yau da safe kafin ka fita, saboda idan ka lura shi ne yake kawo cunkoson hanya wanda ake ce ma go-slow.
Wannan gaskiya ne.
Ka fita da mota baka san me yake damunta ba saboda ka aje ta jiya da daddare lafiya, sha'anin ƙarfe. Jiya da daddare ka aje ta lafiya, bai zama lallai yau da safe zaka tashe ta ka fita da ita lafiya ta je ta dawo da kai lafiya ba.
Wannan gaskiya ne.
Duba cikin me ake ce mashi inda ake zuba ruwa, carburetor ko inda injin mai yake shiga ne wannan.
Wannan gaskiya ne. A gaskiya.
Ka duba ka ga shin akwai ruwa a cikin motar nan, injin oil ɗinka ya kai.
Carburetor, radiator, sai ka duba ainihin mai na injin din, akwai inda ake gwada, sai ka duba shi. Idan ka duba sai ka sake ka duba tayoyinka na motocin nan, sai ka duba wayannan abubuwan da idan Road safety suka riƙe ku a hanya suna buƙata, fire extinguisher ko kuma a aikin ainihin spanoni kamar su VIO kenan, ka duba komai a cike kamun ka fita, saboda ita rayuwar da kake gani nan ana zuwa da ana tafiyar da shi a hankali a hankali ne.
Sosai. Shin Sosai.
In ji wani bature ya ce, "Life no be SIM card." Wato ainihin rayuwa ba kati ba, layin waya ba ne wanda idan ta karya yau zaka canza.
Layin waya ba ne. Sosai.
Kuma shawara na na farko shine matafi, musamman matafiya, ku dinga duba motocin da kuke hawa kaman daga tasha.
Daga tasha.
Ku kasance cewa kar ku je ku ce a'a za a ɗauke ku a wannan nan zan biya 500 ko kuma can a tasha ana ɗauka ɗari dubu ɗaya zan je biya dubu.
Sosai. Kuma a dinga shiga motocin ma a cikin tasha da Allah.
A dinga a cikin tasha, saboda Duniyan ne ta soya, ta canza yanzu nan. Wayansu za su tara jama'a a cikin fasa, za ka gan su kamar fasinja ne, ba fasinja ba ne.
Sosai.
Irin mutane ne masu dauke dauken mutane, saboda a dinga kula. Kuma ina gan a shawara nan da zan kawo muku yau kenan, saboda muna da shirye-shirye a gaba.
Sosai. Assalamu alaikum. Hello. Gashi dai mun samu kira a cikin shirin, amma kuma babu network, kuma shirin ya zo ƙarshe sannan ake kira. To amma dai kuma menene, insha Allah gobe sai a tare mu a cikin shirin Ina Kwana saboda yanayi na lokaci. Kuma muna fata an je kuma an ɗauka abubuwan da aka ɗauka, wanda muka faɗi na kuskure Allah ya gyara mana. Sannan kuma wa'inda suke kan hanya Allah ya sauke su lafiya, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya.
Amin, masha Allah. Amin, summa amin, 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 amin.
Sannan kuma duk wanda ya fita nema Allah ya bashi nagari na alkhairi, kuma wanda zai ciyar da iyalan shi ta hanyar halas.
Amin, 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 amin. Baka ma kasan mu addu'a ba. Sannan kuma kasan mu Allah ya bata zaman lafiya.
Amin, amin.
Wan duk abin da zai zo da zai cutar mu a kasan mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin sa, kuma Allah ya sa ya zama alkhairi. Allah ya kawo mana alkhairi, kuma Allah ya nisantar da mu daga masifa da da tashin hankali.
Amin, amin. Da tashin hankali.
Mutane kuma jama'a a dinga ci gaba da haƙuri, komi mai wucewa ne.
Sosai. Wannan gaskiya ne. A ƙarshe ni Usaini Abdulkadir Dan Hajiya da na gabatar da shirin tare da abokin aiki na
Suleiman Tanko Ibrahim a cikin shirin na
Ina Kwana muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Amma an jima.
Idan
Showing on Mama Africa Movies Hausa.